Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya kashi na 20. Kai tabarakallah masha Allah waje yayi kyau. Tani Allah ya sanya alheri. Jamila mu so mu shigo da kaya ciki mu kafa mata gado. A tsaye suka fice suka bar ni ina kalle kalle. Ɗayan ɗakin ma an toshe ƙofar shi da bulo, ga alama nan ana gani. Shi yasa na ga wata ƙofar a cikin falon. Kuma wannan ɗakin da aka toshe yafi girma. Bayan gidan ɗakin kuma yafi kyau. A wannan gidan ɗin ma a falo yara na za su dinga kwana kenan. Gashi su Hindatu har nasu yaran sun samu ɗakin kwana. Allah mai iko. Kama musu na yi muka yi ta shigo da kaya. Da ke kayan nawa babu yawa. Cikin ƙanƙanin lokaci muka kammala komai. Durowar da ke jikin bangon uwar ɗaki na Sabira suka buɗe suna ta jera kayan yara. Ni kuma ina samun turmi ina buga labule da kusa dan ba ni da ƙarfen labule. Amma mancewa na yi da zan siya na hannu a masallaci. Zama na yi a kujera ina ba Salis mama. Jamila ta ce Umma Suleiman me za a dafa ne? Ya kamata ce an ɗaura abinci. Na ga gidan ya soma ɗinkewa da mutane. To Jamila bari in nemi Abba Suleiman tukunna. Rike min yaron nan ina zuwa. Kafin ta karɓi yaron sai ga sallamar Bilkisa daga bakin ƙofa. Umma Suleiman ki kawo kwano a zuba miki abinci ke da jama'arki. To Bilkisa zan aiko yara su kawo. Koma na yi na zauna. Sabira ce ta ɗauko wata kwarɓaɓɓiyar kulata babba ta kira yara ta ba su su kai. Sai ga su da masa da miyar gyaɗa har da sinasir da lemukan roba har katan biyu. Da fiya wata leda biyu. Yaran Sabira ta soma cirama su kuma sai da suka yi sallar la'asar sannan suka zuba mana namu. A tare muna ci muna hirar su har da dariya. Duniya lallai ta ne musu daɗi. Ga 'yan uwan Hajiyayye ma a babban falo sai shewa da surutu suke yi. Dan Hajiyayye ta yi gayya sosai har maƙotan mu ƙawayenta duk sun zo. Ni ce dai koma baya akan komai. Komai nawa yana zuwar min ba irin na gama gari ba. Yau da Kaila bai hana Yaya Use zuwa inda nake ba, da yanzu tana nan. Yaranta na yi na yi ta turo min su ma ta ƙi gudun fitina. Gashi Yaya Karime tana sha nono sai jibi za su dawo. Tani kayayyakin kicin ɗinki ina za mu jera miki ne? Na ga kicin a falo ko nan ne za mu jera naki kayan? Cewar Jamila ba tun yau ba na fahimci Jamila tana da son dukan cikin mutum da dan ta ji zance. Murmushi kawai na yi mata na ce ku bar shi ai kuma kun gaji. Kayan kicin ɗin ba wani kaya ba, ni kaɗai ma in na nutsu zan gyara. Idan akwai gyaran da ba a ƙarasa ba a kicin ɗin ba. Ni kuma har ga Allah tsoro nake ji in ba da umarni a jera min kayan kicin a kicin ɗin falo in zo kala ya min watsi da kaya a gaban kishiyoyina ya tsinka ni kamar yadda ya saba. Gaga gaga haka muka wuni cir mana abu guda. Sai yamma lis Jamila Isa ya zo ya mayar da su gida. Ashe amaryar a gidan ta wuni a ɓarin Hajiyayye. Har gaban mota na kai Jamila sai godiya nake yi mata. Jamila ta kawo min gudunmawar kofunan roba dozin guda. Ban jima da shigowa ba Sabira ta yi min sallama. Sai kuma gobe in mun haɗu a makaranta. Abin sha'awa 'yar yara sai facaka suke da ruwan famfo a bayan gida. Su shiga ciki da gudu su fita da gudu. Wannan rigima har da Hauwa ake yi. Tana biye da su tana ihu da dariya. A babban falo kuma ina ta jiyo hayaniyar maza da muryar Kaila. Har zuwa bayan Isha nan fa yunwa ta soma sasukar yara. Ni ban san tudun da zan dafa ba ma. Ragowar masa guda 12 na ba su na juya musu miyar akai. Nan da nan suka cinye. Ba sai sun ce min ba su ƙoshi ba. Ni kaina na san ba su ƙoshi ba. Lallaɓa su kawai ne su yi haƙuri. Babu abincin ne a gidan. Ai kuna ganin yau muka dawo sabon gida ko? Sai gobe za mu soma ɗorar sanwa. Buɗar bakin Sani ya ce Umma mun ga su Samira da Jazuli suna cin tuwo ɗazu sai na yi jigum na ce to bari in leƙa in tambayo muku in bai ƙare ba. Salis na saba a kafaɗa ta yunwa kamar za ta kayar da ni. Na nufi ɓarin Bilkisu. Ashe mugun gyara aka yi ma falon namu. Wasu ɗima-ɗiman kujeru aka baje da ƙaton kafet har da kayan kallo ko ina sai hasken wuta. Gargaɗin da na tuno Kaila ya yi min ne yasa na canja akalata zuwa ɓarin Hajiyayye. Jama'a sun soma sassautawa a ɓarin nata. Da sallama na shiga falon. Abin mamaki yan uwanta suka watso min wani kallo. Daga masu jan tsaki sai masu cewa wari suke ji har ma da masu toshe hanci. Wani ƙududu na haɗiye ya faɗa cikina da zafi. Da ƙyar na buɗe bakina dan jikina ya yi mugun sanyi. Da ba dan bana son yara na su kwanta da yunwa ba, da juyawa ma zan yi in haƙura. Amma yaya zan yi? Wanda ba shi da gata ai yana ruwa. Hajiya dan Allah abinci zaki samu in ba yaran yunwa suke ji. Wani banzan kallo sai min ita da danginta suka saka shewa kafin ta ce wannan abincin ba Kaila ba ne ya kawo aka dafa, balle ki ce su ma suna da haƙƙi akai. Daga gidan ubana ƴan uwana abin alfahari na suka yi aka taho min da shi, kin gane ko? Saboda haka ba zan bayar ba. Yayata Bizaro ta ce za mu haɗu a kotu nan da kwanaki, za ki san kishi ba hauka ba ne, gobe ba za ki sake yin kisan kai ba. Tani ba ki ma da kunya, kin ga ƙannen mu sai haƙuri aka ba su dan.
Daka ki ma suka soyi, ni ce na taushe su. Daurewa na idan bana fatan su ga zubar hawaye na. Jiya kai na yi da sauri, kicibis na yi da Kaila a ƙofar shigowa ɓarin Hajiyayye. Idanu muka zuba ma juna, sai lokacin hawayen da na shanye suka shiga sintiri a kumatuna. Ƙuriyayi da idanuwan shi a kaina, bai tanka ba, ni ma ban tanka ba. Muna tsaye dukkan mu, kai na sauke ƙasa na ce, yara yunwa suke ji Kaila, ban san da wane kicin zan yi amfani ba, sannan ban san kuma inda kayan abincin suke ba waɗanda aka ɗebo daga can gidan. Dakata Shanunu, wannan gidan ba irin wancan tsohon gidan da muka baro ba ne, duk wani tsari ya canja. Zuwa gobe zan tara ku ku ji sabon tsarin da zan fitar. Kayan abinci kuma ki tambayi Hajiyayye, yana store ɗin kicin ɗinta. Kicin ɗin falon nan zaki iya jera dattin tarkacenki, amma ki sani ba kicin ba ne na kunna gawayi ba, yana da dokar waje, sai ki dinga fita da gawayin ta waje. Wallahi muddin na ga wani ƙazanta a cikin kicin ɗin, to zaki koma girki a cikin ɗakin ki, zai fi min sauƙi. Yana kaiwa nan ya wuce, bai faɗa min yadda zan yi da yaran ba. Na yi iya duba na ko gawayi babu ban gani ba. Haka dole na koma ɗaki na, na sami yara mazan sun yi bacci a katifar su wacce aka sa ma rigar leda. Ajiyar zuciya na sauke ina shiga ciki, na tarar da matan ma sun yi bacci. Ni ko a daren nan tunaninnika babu irin wanda ba su zo kaina ba. Na gaji da irin wannan rayuwar ƙasƙancin da nake yi a gidan Kaila. Na fahimci tozarcin da nake fuskanta shafi-shafi ne, kuma kowanne shafi da salon shi. Rayuwa kenan, babu damuwa, wata rana sai labari. Zaman gidan nan ina yi ne domin goben yara na kawai, amma na yi imani baƙin ciki da ciwon zuciya su za su yi ajalina. Haka na kusan raba dare ina kuka da tunano rayuwar da na yi a baya, da irin mazajen da na aura, da irin jarabawa da na fuskanta, da ma darasi da ƙaddarar da ke cikin kowane aure na. Biyar aure da sha'anin maza ya gama fitar min a kaina sam. Washe gari haka gari ya waye muka tashi cikin yunwa, ni kuwa ciki na kullewa yayi sosai. Da ƙyar na tashi, na tashi yaran don su ɗauraye jikinsu su yi sallah, ni kuma na shiga aikin fitsari. Ruwa na yayyafa a katifun duka biyu, na sa tsumma na goggoge. Abin daɗin rigar ledar da aka rufe katifar bai ba fitsarin damar taɓa katifar ba. Na fito da su ruwan fitsari na yaryari. Kaila da Hajiya suna babban falo. Da dukkan alama Hajiya ita ce da Kaila. Ta ɗauki wanka ta yi kyau abinta. Da idanu suka bi ni har na fice da katifun duk biyu, na wanke zannuwan gadon da zallar ruwa na yaɓa a katanga ina shigowa. Hajiya ta ce, ruwan fitsarin nan ki sa tsumman ki ki goge shi. Wallahi baby ba zan iya ba. Yanzu ta babban falon za ta dinga fitar da katifa kullum. Ina tsaye ina kallon Hajiye da irin kallon tsanar da ke jefa na da shi. Ko da ya tashi da zagi ya rufe ni. Ido na ya bushe babu ko sofan hawaye. Tsumma na ɗauko na goge na ba su haƙuri dukkansu. Na koma ɗaki. Salin na tara a hannun Sani sai kuka yake yi. Tun cikin dare yake jan nono amma ruwan babu. Kukan yunwa kawai yake. Sauran yaran ma sun yi jigum sai kallo na suke. Irin kallon ki yi mana rai. Salin na saba a baya, idanuwa na duk kwantsa, kumatuna duk ba su san yawun bacci. Na fice a gidan da ƙaramar jakata. Jefa kafata kawai nake, ban san inda na dosa ba. Wannan masifa da mai kama ni dai na kama tafiya sai nausawa nake yi. Kafin in zo titi ma ba ƙaramar tafiya bace. Haka ne ta fama ina tafe faram faram. Salis sai kuka yake yi. Na ci tafiya sosai, ƙafafuwa na suka yi busu-busu. Da ƙyar na ga wani shagon Yarbawa yana kallon asibitin Salman da ke cikin anguwar. Na koyi sa'a suna da gawayi da komai. Kayan miya da taliya, magi, manja na siya. 1000 na kashe, na kuma juyowa faram-faram ina haki. A tsakar gida na tarar da su Shafi'i suna wasan tsere. Ban bi ta kansu ba, na shige ciki na fito da kurfoto ɗina ta bayan lungun inda ɗaki na yake, a wajen na hura gawayi. Kayan miyan kuma na wanke na zuba a turmi. Sani na kira yana jajjage, ni kuma ina ɗebo kayan kicin ɗina. Babban teburi na da ke kicin ɗinmu na tsohon gidanmu na jawo. A kai na jejjera 'yan tukwane na da kwanon wanke-wanken mu. Kurfoto ɗin ma na kinkima na aza a saman teburin. A daren jiya na yanke hukuncin ba zan yi amfani da wannan kicin ɗin na falo ba, don akan kicin ɗin Kaila zai iya ƙila duka na ma. Gara in kiyaye kaina in janye jikina in ƙara komawa gefe, tunda ina da iyaka a cikin rayuwar Kaila. Taliya na ɓararraka mana, na baje mana ita gaba ɗaya a tire. Ina gaba, Sani na biye da ni. A tsakar gida muka ci karo da Hindatu tana wanke-wanke a bakin famfon tsakar gidan. An ƙawata wajen da fararen tayil masu haske. Gaisawa muka yi. Ya sabon gida, Umman Suleiman? Alhamdulillah, sabon gida yayi kyau, yayi daɗi. Iyakar abin da nace kenan. Na bi bayan su Amina da suka bi Sani du sun ga abinci. Muna shiga falon na tarar da su Bilkisu da Kaila da Hajiyayye. Shanono, ki zo ke muke jira, zan yi magana da ku. Nufasu na yi na samu ƙasan kafin na zauna kaina a ƙasa. Su ko da ke 'yan gaban goshin miji ne, ɗaya na hannun daman Kaila, ɗaya na ɓarin hagu a saman kujera.
Bilkisa na sanye da kayan aikin likitanci, da alama aiki za ta wuce, ita ce ta gaishe ni. Da fara'a na amsa mata gaisuwarta. Dubi idonki duk kwantsa Shanunu, kai Allah ya sauƙe miki. Ƙasa na kuma yi da kaina. To dalilin da yasa na tara ku a nan ba komai ba ne face canza tsare-tsare da zan yi a gidan nan. Daga yau kowace mace ta dinga girkin abin da take so. Kowace zan bata kuɗin cefanenta na wata ta sai duk abin da ya mata. Amma na daina cin abincin kowace mata. Shamwila ce za ta dinga min girki a kwanan kowace mata. Sannan na bata ɗakin tsakar gida, za ta gyara ta zauna a can, kuma ita za ta dinga gyara min ɗakina da wanki na kamar yadda ɗanyen gwal take sata. Kowace mata ta gyara ɗakin ta, ta yi wankin ta da na yaranta. In akwai mai magana ta yi. Yayi shiru yana sauraron mai magana. Ni dai ai ya san ban da ta cewa ni ban gama a inda wannan magana ta shafe ni ba da har aka tara har da ni. Gwanda lokaci zai ƙure, kaga ina da nisa da asibiti, sai na dawo. Cewar Bilkisu wacce ta miƙe tsaye tana kallon agogon hannunta. Na ga ƙannenki kin ce sun tafi sassafe, amma kuma motar da suka taho da ita tana tsakar gida. Idanu ya ƙura mata sai da ta kai bakin ƙofar fita waje kana ta ce, "Dad ne ya aiko min da ita in ci gaba da jigilar zuwa aiki." Tana kaiwa nan ta fice. Kaila ya daɗe sosai a zaune yana bin ƙofar da kallo har motar Bilkisa ta fice a gidan bai ce komai ba. Abinda na lura shine rashin ran shi ya ɓaci. Hajiya ce ta katse shirin ta hanyar cewa, "Baby, me kake nufi? Yarinyar da matarka 'yar boko ta kawo cikin gida a matsayin 'yar aikin ta ita ce za ta ci gaba da yi ma girki ko ba ranar girkin uwar gidanta ba? To ina da ja gaskiya. Irin 'yan iskan yaran nan ne zaka sakar ma girki da gyaran turaka har da wankin miji? Hukuncin dai na riga na yanke, yayi daɗi ko kar ma yayi dai dole a bi. Wadda ta ji ba za ta iya ba sai ta tafi gidansu ai." Zurfa Hajiya ta miƙe ta ce, "Zan kwatafin ai gara in san aurenta kake yi zai fi min in san gumurzun kishi nake yi da ita." Fu ta wuce abinta ta bugo ƙofar barinta. Ni dai ban ce uffan ba, na miƙe na bar Kaila a zaune yana ƙananun maganganun shi. Ni ko dan yunwa ko gani bana yi sosai. Haka na shiga ɗaki na. Na kwaci sa'a sun rage min taliya. Na dira akai nan da nan na lashe, ko wanke baki cikin mu babu wanda yayi. Miƙewa ne na shiga ban ɗaki na yau kwaskwarima, na wanke tsumman jini na shanya a windo. Ban wanke bakin ba, sauri nake in na dawo na wanke. Yaran dai na miƙo musu roba mai murfi muke zuba gawayi da kakke da gishiri na wanke baki. Ku goge bakin ku sani. Ke kuma Amina ki fita waje ki yi min wanke wanke. Da kin gama ku dawo ɗaki ku kulle. Dan Allah kar ku fita babban falo. Kar ku ja min abin faɗi. Ni sai na dawo. Fita na yi na ɗau abin hawa sai makaranta. Kaila bayan watsewar su Tani a falon sai ya shiga ɗakin shi wanda yake manne da falon Shanunu. Wanka ya shiga yayyo ya fito ya cakuɗe jikin shi da ƙamshi. Ya ciro wasu ƙananan kaya masu kyau duk da kasancewar kayan na gwanjo ne a wajen babban hajiyayye ya siya, amma a gwanjon ma masu tsada ne don giredi ne sosai. Wasu slippers ya sa mai taushi, shi ma na gwanje ne. Ya ɓare ledar cingam ya jefa a bakin shi ya shiga tauna kamar tsohuwar kilaki. Wayar shi ya ɗaga ya danna lambar Shamwila. Ringin ɗaya wayar ta yi zuruf aka ɗaga. Ita kanta dama zaman jiran wayar tashi take yi tunda ta ji fitar Bilkisa. Ɗanyen jini, mu haɗu da ke yanzu a Moonshine Hotel. Kin san wajen ko? Ta wajen Cob. Murmushi ta yi mishi ta ce, "Ai na karaɗe hotels da dama a garin nan. Gani nan fitowa. Ƙila in riga ka ƙila ka riga ni." Sallama suka yi ma juna, ita ta riga shi fita. Amma kuma shi ya riga ta isa tunda shi abin hawa na gida yake. A wannan ranar Kaila ya rubda ciki akan Shamila. Wai ya zubilla, wannan ranar Kaila da Shamila sun aikata abubuwa masu yawan gaske. Amma da ke Shamila mai wayo ce, sai da ya bata kuɗi masu tarin yawan gaske kafin ta bashi kai bori ya hau. Abinka da aikin shaiɗan, nan take ya ji dukkan matan shi a shi safi suke. Sai da ya haɗu da gogaggiyar 'yar bariki sannan ya sani. Nan Kaila ya shiga rawar jiki akan Shamwila. Tsugunnawa yayi akan gwiwar shi. Ɗanyen jini, yaushe zaki kai ni wajen Abba ne? Wallahi auna yau ne nake jin daidai da kwana ɗaya ba zan iya jure rashin ki ba. Ni gara mu yi aure hankali na a kwance. Dariya ta yi mishi, to ya magana ginin ɓari na? Ba ka ce zaka yi min ginin da ya zarce wanda kwashi kwarab ɗin matanka suke ciki? Aure kam ai za mu yi, ka soma gamawa da ginin tukunna. Shiru Kaila yayi, ya san a yanzu bai da kuɗin soma yin wani gini. Nan da shekara guda ma ba lallai ya samu kuɗin soma yin wani sabon gini ba. Wannan ɗin ma ɗaya aka da ya aka ƙare. Rarrashin Shamila.